Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, wai idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko kuma idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta amma kuma ita ba ta son ka. To in har kana so ta so ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar da za mu ba da yanzu in sha Allahu. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka mata magana a WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta sosai amma kuma ita ba ta son ka. To in har kana so wannan budurwar taka ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ka janyo hankalinta kanka, za ka janyo ra'ayinta ya zuwa gare ka, za ka karkato da hankalinta kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. In dai namiji saurayi kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son wannan budurwar da aure, aurenta za ka yi, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar a kanta. In dai ka yi, to za ka mallake ta, za ta so ka, yauwa za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, za ka karkato da hankalinta kanka. Son ka da ƙaunarka zai shiga zuciyarta, za ta ji ba wani wanda take so bayan ka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin mallakar domin ka ga ka mallake budurwarka. To shi wannan ana yin sa ne a cikin masallaci kuma da safe misalin ƙarfe 9 na safe. To namiji saurayi zai, yauwa misalin ƙarfe 9 na safe ake yin sa. Dukkan namiji saurayi da kake so za ka yi amfani da wannan sirrin. To da safe misalin ƙarfe 9 na safe sai ka yi alwala, bayan ka yi alwala sai ka tafi masallaci irin kamsu salawat haka na cikin unguwa. Yauwa to sai ka je masallacin, idan ka je masallacin, yauwa misalin ƙarfe 9 sai ka yi alwala sai ka tafi masallaci.
Idan ka je masallacin nan to za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, La ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Yauwa, kuma kowace raka'a Suratu Yasin za ka karanta. Raka'ar farko Suratu Yasin, raka'a ta biyu Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya. Sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To sai ka wuridin ya Wadudun 7,000. Yauwa, to ana yin sa ne kullum 7,000 tsawon kwana 7, amma ba a fashi. Kullum 7,000 tsawon kwana 7, kuma duk lokacin da za a yi sai a masallaci. Kuma sannan sai an yi sallar nafila raka'a biyu, kuma kowace raka'a Suratu Yasin za a karanta. Ana yin sa ne kullum 7,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo kaza, kaza guda uku manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To in dai ka yi wannan za ka sha mamaki.